Duna, na zo gunka ne ina so ka taimake ni a game da wannan yaron don in samu in cimma burina a kansa.
Mugun dawa, wannan yaron ya wuce tunaninka. Da zan baka shawara ka ɗauka mugun dawa, da na ce ka ƙyala wannan yaro. Idan ko ka matsa hannu, ina kyauta zaton cewa ƙarshen ka ne ya zo mugun dawa. Ba ni da wani tallafi ko taimako da zan iya maka a nan mugun dawa.
Haba Duna, yanzu har akwai wani bani Adama da zai gagare ka ɗaukan mataki a kansa. Ka taimake ni Duna.
Ai mugun dawa! Baka da masaniya ne akan cewa Ubangiji ya yi wata halitta ta Sulaimanu ɗan Dauda. Allah ya yassare masa aljanu da mutane. Na mai tabbatar maka, wannan yaron bani Adama ne. Idan ka ja da shi, za ka ci ƙasa a lokacin ni ba na tare da kai. Ka ga tafiyata.
Kai, ba hana ka yin wannan abin ba. To me yasa kake yi? Ba hana kai ba na ce. Me yasa to kake yi? Wato duk maganar da nake gaya maka baka ji ko? Baka ji ko? Ina tambayan ka.
A'a, yaya da mari kuma, me yake faruwa?
Wallahi yaron nan baya jin magana. Ka duba wannan abin da muka hana shi amma gashi har yanzu yana yin shi.
Dan baiwa, me yasa baka jin magana ne? Dan baka samu ka tsira da ranka fa muka bar cikin mutane, muka dajejin Allah daga burarruka sai namun daji.
Gaya mishi ka.
Duk ran da makiya suka fahimci wannan baiwa da Ubangiji ya mafa, kashe ka za su yi.
A to, ina ya san da haka shi? Ina ya san?
Kar ka kuma ka ji ko? Ke kuma ke haƙuri. Na aiko shi da giginya ne ina sha'awa na je kasuwa na so ta da Allah dan yanka mun samu dan taba.
To ai gigin yanke ne mai da shi kaza.
Giginya kame da ta kaza. To sake ta ta tafi abunta.
Ɗana, mai ka sani da daga abin da zai faru da mu?
Za a janye ku a barni ni kaɗai a cikin kaɗaici da baƙin ciki. Shi sa ka duba zanen hannuna ka ga abin da.
Gaskiya ne ɗana, saboda irin baiwar da Allah ya maka, shi sa na bar cikin gari na dawo daji don gudun kada 'yan uwana maharba su hallakar da kai. Ka yi haƙuri ɗana, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, Allah da da gudu. Ina jinki.
Wannan yaron yana cikin matsanancin tashin hankali. Domin jiya ya same ni, ya fahimtar da ni cewa za mu riga shi koma ga makwancinmu. Sai tausayinsa ya kama ni. Na rasa me ke mun daɗi a cikin duniyar nan. Domin ya fahimci cewa za mu riga shi koma ga Ubangijinmu.
To, wannan abu ne da babu abin da za mu iya yi sai dai mu mishi addu'a Ubangiji ya kawo wanda zai lura da shi nan gaba. Domin kin san shi mutum ne da Ubangiji ya mishi baiwa, yana gane-gane idonsa a buɗe suke. Ya fahimci cewa lallai nesa ta zo kusa. Komawarmu ga Ubangijinmu ma'ana ya yi. Saboda haka sai dai mu jajanta mishi kuma mu bi shi da addu'a. Shi ne.
Ɗan baiwa.
Na'am, Umma. Umma gani.
Ka je, babanka na son ganin ka.
Baba, na ji an ce kana.
Ɗan baiwa.
Na'am.
Bayanan da duk zan maka ka saka a cikin zuciyarka.
To baba.
Wata rana za ka tuna da mu sa'ilin ba ma nan mun koma ga makwancinmu.
Baba, ina ne makwancin ku? Ni ma haka ne zan yi.
A'a, haka Ubangijinmu ya ƙaddara. Za mu tafi mu barka ka ci gaba da rayuwarka. Kuma za mu barka cikin wahala da tsanani da tashin hankali irin na maƙiya.
Ramma. Daren jiya ban sanar da ke ba, amma yanzu zan yi amfani da wannan damar don in sanar da ke. A daren jiyan ne na kashe sarkin dawa tare da matarsa, iyalansa baki ɗaya. Yaransa kawai na bari.
Mugun dawa, wannan shine kaɗai albishirin da ka zo ka faɗa min?
Ƙwarai da gaske. Idan baki manta ba, dama na faɗa miki kwanakin baya da suka wuce. Duk ranar da Allah ya sa ni galaba akan sarkin dawa, to ƙasa ta bani labarin kina ɗauke da jaririn cikina.
Gaskiya ne. Tun jiya da daddare na fahimci cewa ina ɗauke da juna biyu na jaririnka. Shi ya sa ma kaga na zo tsinkan ganye da saiwa saboda na daka na sha, don ba na jin daɗin jikina kwata-kwata.
Yawa. Amma maganin me wannan kike sha?
Magani ne na sha saboda in zubar da cikin nan.
Amma ba kya so ki haihu da ni ne? Bayan kin san burina a rayuwa shine yau in ga magajina?
Na sha ne don cikin na zubar da shi saboda jiya da daddare da kwanta na yi mafarki wannan yaron da ka bari shi zai zama ajalinka, kuma shi zai zo ya zama ajalin wannan yaron da zan haifa. Shi yasa ka gani da in bari in aihu wani katon banza ya zo ya kashe min yaro, wanda kawai na kashe shi ni da hannuna tun kafin ma na haife shi.
Amma kin san ko me kike faɗa? Mafarki wani abu ne da zaki gaskata shi? To ya kamata ki sani mafarki wani abu ne na ruɗani kawai. Ba wani abu ba ne mafarki.
Ni ban taɓa kwanciya na yi mafarki abu ya faru, na wayi gari abin nan bai zo ya faru ba. Shi yasa ka gani gwanda na aikata da hannuna, don wallahi tallahi baran bari mugun halinka ya zo yana bin ƴaƴana ba.
Ramma, ni kike gaya haka? Ni kike faɗa irin waɗannan maganganun?
Dan Allah, dan Allah, da annabi mugun dawa kaɗan saman ruwan nan ko kaɗan ne ya sha. Makogwaro na ya bushe.
Kina so ki sha ruwa kika zubar da cikin jaririna? Yadda kika zubar da cikin jaririna, to haka ke ma za ki mutu da wahala cikin ƙishirwa. Wannan shine dalilin da yasa na fito da ke farauta.
Ka yafe mu. Wallahi ba zan ƙara ba. Dan Allah da annabi ka san mun ko kaɗan ne. Ka yi haƙuri.
Tashi fita. Haka zan yi farauta, zan tafi farauta da ke. Za ki gane hanyar gida daga nan? To idan kika bi hanyar nan, ba inda za ta kai ki sai gida. Na ji tausayinki ne ya sa na rabu da ke. Idan muka yi haƙuri, nan da shekara ɗaya za mu iya samun magaji. Me ya shawararki?
Na gode, mugun dawa. Kuma abin da ka faɗa gaskiya ne. Kuma na maka alƙawari. Abin da na yi ba zai ƙara faruwa ba. Bari in ƙara maimaitawa.
Ya yi kyau.
Bye.
Mugun dawa, me dalilin kirana da kake yi?
Na buƙaci ganin ka ne saboda aminantakar da take tsakanina da kai. Ina so ka yi haƙuri a game da gasar da za a yi ta neman sarkin dawa. Ka yi haƙuri ka bar mu.
Mugun dawa, babu wani maganan amintaka akan abin da muka gada. Babu ta yadda za a yi in bar maka wannan sarauta ta sarkin dawa. Kuma ko zan bar maka ita ma, sai na nuna wa duniya cewa ni jarumi ne. Sannan ya la'alla daga bisani watakila ina iya bar maka ita.
To me aka yi kenan? Ai ba abin da aka yi. Sai da ka mai da ni malalaci a cikin maza, sa'an nan kuma ka nuna wa duniya cewa kai jarumi ne, sannan ka haƙura ka bar mu. Wannan abun tarihi ne ka bari a kaina. Ni ina roƙonka ne ka yi haƙuri kawai.
Saboda aminantakar da take tsakanina da kai yanzu ya kamata ta yi amfani.
Babu yadda za a yi in bar maka abin da na gada. In hakan ne ma ka janye wannan batu naka, kaga tafiyata. Ba?
Na'am.
Wai ni shin wane ne Jimrau ɗin nan wanda har yau duniya tana ta maganarsa ne? Me yayi, wacce bajinta da sunansa har yau ya kasa barin doron ƙasa?
To Jimrau ɗin nan da kake ji, kakana ne na uku. Ni kaina ban gan shi ba, bai ganni ba. Kuma Jimrau ɗin nan duk inda ake buƙatar gwarzo, gwarzo gannaƙaƙi, to wannan kakan nawa Jimrom ya kai, domin babu wani wadda isha kansa a wannan ƙasa tamu, kai a duniyar nan ma da isha kansa. Amma ni ban gan shi ba. Amma ina tabbatar maka da cewar a nan gaba ɗanka sai ya zauna da Jimrau ya ci abinci tare da shi.
A ya za su ci abinci tare mutumin da kace ya mutu sama da shekara 100 da suka wuce?
Eh, to kai ina ganin da shauranka a wajen sanin ikon Allah. Ai ka ji na ce da wannan ɗan naka ɗan baiwa, ai Allah zai baiwa tasa su ci abincin tare da shi. Ɗan baiwa.
Na'am.
Ina ganin a cikin fuskar nan taka, ko kuma a tsawariyar idonka da nake kallo, za ka gaji kakana Jimrau na uku, domin shi ne sarkin baka. Kuma ka daure, ko bayan ba ma nan kai ne za ka zama Jimrau. Ka ji ko? Sai dai ina tausaya maka, wata ran za ka sha wuya, amma duk da haka ka daure, za ka zama gwarzo jan namiji. Kukan me kake? Yanzu kai da muke sa zuciya kai ne gwarzo, ka yi kuka, me zai ɓata maka rai da za ka yi kuka? Jarumai ba sa haka. Kukan me kake yi?
Ba kuka nake ba, ina jin baƙin cikin rabuwata da ku ne. A yau in waye gari in ga ba ku ban san ya zan yi ba.
To, kar kai kuka, kuma kar kai baƙin ciki. Rabuwa da mu kai a gare ka falala ne, domin kai ne za ka gaje mu zuwa nan gaba. Ka ji ko? Share fuskarka. To tashi mu tafi.
Ina gaya maka yadda muka yi da mugun dawa.
To.
Ya gayyace ni cewa in zo mu zauna mu yi magana akan in janye in bar masa magana takarar sarkin dawa. Ni kuma na gaya masa ba zan janye ba, don ina so duniya ta san da ni ma jarumi ne, ko ina aji sunana, tunda gidanmu zuri'a mu kaf babu rago, daga mai dawa sai sarkin baka.
To, ka gama?
Na gama.
To yanzu ni dai shawarar da zan baka.
Ka haƙura. Ka haƙura da neman sarautar sarkin dawa ɗin nan. A yanzu ba taka ba ce. Lokaci yana zuwa, amma ka haƙura a yanzu. Ina baka wannan shawara, ka haƙura.
Gaskiya ni ban zan bar maganar takarar nan ba. Dan ina so a zuri'anmu wannan kambun ya zauna a hannun mai zama gidanmu kaf. Mun zama jarumai.
Kaga yaron nan ɗan baiwa. Ba dan Allah ya sa yana da baiwa ba, wa'annan mutanen suka ji labari yadda yake a cikin daji, da sun hallaka mini shi. To saboda haka kai ma ka haƙura tukuna, akwai lokaci.
Kaka, ya kamata baba ya fito ya nemi wannan takarar saboda a san da shi jarumi ne, a san shi ma jarumi ne a duniya. Ya fito duniya ta san da shi, ta san da zamansa.
Ɗan baiwa,
Na'am.
gaskiya ka kawo shawara. To kai kaji, ni kuma na yarje maka, na lamunce ma ka shiga cikin takarar nan a dama da kai. Kuma amma ina baka shawara, idan Allah ya baka wannan takara, kaga da dabbobin da suke cikin daji, su kura, su zaki, su damusa, duka kai hankali da su, kar a riƙa ɗaukan alhaki. Su kuma wadda kai takara da su, ka riƙe su hannu biyu biyu, ‘yan uwanka ne.
Godiya nake yi.
Na gode.
Dan baiwa, wannan fure da na sa ka tsinke ta, na san baka san amfanin ta. Yanzu ne ya kamata in sanar da kai wannan fure da muka tsinko da kai.
To baba.
Wahalar da muka ci a baya da mahaifina kafin muka samo wannan fure bai kai wacce muka ci da kai ba. Duk da dai Ubangiji ya maka baiwa, idan ka buɗe yake kana gane gane. To wannan fure shi ma ƙari ne na dafa'i, jiƙawa ake a sha. Kana ji na?
To baba.
Saboda haka ka lura da kyau dan zai amfanar da kai a gaba.
To.
Ka ji ko?
Eh.
Dan baiwa.
Na'am baba.
Kaga duk girman dajin nan? Kakanka shi kaɗai yake farauta dajin nan,